Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Shakka babu, kamar kullum dai kamar yadda aka saba. Tabbas a yau ma mun zo muku da tsarabar labaran wasannin ƙwallon ƙafa wanda shakka babu sun shafi ƙungiyoyi da dama. Kama sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Real Madrid, Arsenal, Chelsea, Liverpool da dai sauransu. Tabbas idan kuka bi mu daki daki mun zo muku da labarai masu daɗi. Abin da muke buƙata kawai daga ku shine liking, comment da share da kuma danna alamar subscribing. Sakamakon haka shi ke baka damar samun labaranmu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Muna fatan za ku ci gaba da yi mana haka. To mai sauran mu, bari shirin namu ya fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kama dangantaka zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa nan ƙungiyoyi suna nan sun haɗa kai domin ganin cewa sun fafata yaƙi akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, bai ma'ana Semenyo. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa daidai wannan gaba, mai sauraron mu, dan wasan an tabbatar da cewa zai bar ƙungiya a watan Januwari kamar yadda lissafi ya tabbatar. Amma kuɗin fansar dan wasan ya kasance euro miliyan 65 kamar yadda lissafi ya tabbatar, wanda zamu iya cewa daidai wannan gaba Guardiola da kuma Ruben Amorim suna nan sun sa ido dangane batu akan mallakar ɗan wasan. Zamu ga wane ne. Duk daga wannan ɓangare na sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, lissafi ya tabbatar da cewa ana can ana badakala tsakanin ɗan wasa Ruben Neves da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke ƙasar Saudiya. Wani lissafi ya tabbatar da cewa ƙarshen kakar 2026 kwantiragin ɗan wasan zai ƙare, wanda za mu iya cewa a daidai wannan gaba ƙungiyar ta miƙa masa tayin, amma ɗan wasan ya nuna cewa ba lalle ya sabunta kwantiraginsa ba. Wanda a daidai wannan gaba za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United akwai yiwuwar ta fara sansanin ɗan wasan, wanda lissafi ya tabbatar da cewa kamar akwai zargin ƙungiyar ce take hure masa. A nan kuma labari ne zo daga jaridar Team Talk, lissafi ya tabbatar da cewa ɗan wasa Bukayo Saka zai kasance ɗan wasa mafi ɗaukar albashi a tarihin ƙungiyar gabaki ɗaya. Rahoton ya bayyana batun cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a shirye take domin ba wa ɗan wasa Bukayo Saka kimanin euro 300,000 a sati. Wani lissafi ya tabbatar da cewa har zuwa kakar 2031. Ha, tabbas za mu iya cewa ba nan take ba an danne bodari kai, ko kuma za mu iya cewa dawan fa akwai wata ƙasa. An lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi haka ne domin ganin cewa ɗan wasa Bukayo Saka ya rattaba kwantiraginsa. Wanda lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ɗan wasan zai bi ayarin Siraya Ethan Nwaneri da Lewis Skelly da kuma Saliba da dai sauransu domin rattaba kwantiragi har zuwa kakar 2031. Kamar da lissafi ya tabbatar. Wani lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a fakaice dai za ta yi wa ɗan wasa Bukayo Saka wannan bajintar in dai ya cika mata alƙawarinta, bi ma'ana ya biya mata buƙatar ta ya zauna har zuwa kakar 2031. Sakamakon kishin kishin yana bayyana batun cewa ɗan wasan ka iya fecewa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kamar da yadda
Game da batu akan sashin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona,
lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakan nan za ta iya rasa ɗan wasa Robert Lewandowski, duba da yanayin tsarin tafiyar lissafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da ke zama a birnin America ta bayyana batunta da kuma matsa lamba domin ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Robert Lewandowski daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wanda lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar ɗan wasa Robert Lewandowski ka iya barin ƙungiyar kamar yadda lissafi ya tabbatar.
A nan fannin kuma, duk daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za mu iya cewa fa ƙura ce ta taso.
Sakamakon kamar da yadda lissafi ya tabbatar akwai yiwuwar babban ƙura ce kuma babban matsala. Sakamakon a daidai wannan gaba dan wasa Pedri Gonzalez, kamar yadda jaridu suka bayyana batun cewa tabbas dan wasan yana fama da rauni, ba fa rauni na kafa ba ko na wani abu, rauni na gajiya. Duba da yanayin tsarin tafiyar lissafin yanayin yadda dan wasan yake taka rawar gani da kuma ba ƙungiyar muhimmanci da kuma lokacinsa a daidai wannan gaba, tabbas za mu iya cewa dan wasan ya cancanci huta. Wani lissafi ya tabbatar da cewa akwai shakkun dan wasan ka iya kasancewa a wasan da za a fafata tsakaninsa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Dan wasan ya kasance ya yi fafutuka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tun bayan dawowarsa daga rauni. Babu hutu haka dan wasan yake bautata a ƙungiyar. Sakamakon alƙalma sun tabbatar da cewa dan wasa Pedri Gonzalez shine zuciyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Amma daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta bayyana batun cewa tabbas za ta tantance dangane batuwa kan lafiyar tasa, shin zai samu damar buga wasan Villarreal ko kamar da lissafi ya tabbatar. A matsayin ka na magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shin ya kake gani? Shin kana ganin ya kamata a dan rinka daga dan wasa Pedri Gonzalez yana dan huta sakamakon
yanayi na batun rauni? Tabbas za mu iya cewa kasance da sauƙi dangane batuwa kan dan wasa mai gajiya. Tabbas za mu iya cewa dan wasan da gajiya ta mamaye shi, ba injury ba, tabbas za a iya cewa in dai langwabe kwanta to tabbas ba ma a san me ke damunsa ba. Ya kamata dai a daidai wannan gaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta duba ta zaƙulo wanda zai iya mai gurbin sa, ba mai gurbin ba, wanda zai ƙungiyar abin da take buƙata. Sakamakon tabbas zan iya cewa in dai babu Pedri a tsakiyar Barcelona, to tabbas za ku ga kamar rariya haka ƙungiyar take, kamar yadda safi ya tabbatar.
Bayan batu akan sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, mai sauran bari mu waya zuwa batu akan.
Sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tabbas a nan ɓangaren zamu tattauna dangane batu akan furucin da shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya bi ma'ana Xabi Alonso dangane batu akan rashin ƙoƙarin ɗan wasa Vinicius Jr, sai kuma yunƙurin ƙungiyar na yin rigakafin abin da ke faruwa, ko kuma in ce maganin abin da ke faruwa a tsakiyar ƙungiyar, bi ma'ana mallakar ɗan wasan take buƙata, wanda ake kishin kishin ɗin cewa tabbas za ta je PSG
domin ganin cewa sun sasanta. Lissafi ya tabbatar da cewa kamar yadda shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Xabi Alonso ya bayyana
game da batu akan wannan al'amari, a inda ya bayyana batun cewa tabbas rashin ƙoƙarin ɗan wasa Vinicius Jr yake yi a daidai wannan gaba sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tabbas abu ne na ɗan lokaci, ba wai abu ne ba wanda zai ɗore. A inda ya bayyana batun cewa tabbas yana fata da kuma ganin cewa akwai wasu abubuwa da ke gani tattare da ɗan wasan, tabbas ɗan wasan zai dawo kan ganiyarsa, kuma tabbas na muku alƙawari, kuma tabbas ku zira ido gani, kamar da yadda Xabi Alonso ya bayyana mu nema labarai. Daga nan ɓangaren kuma mai sauran lissafi ya tabbatar da cewa shakka babu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana fama da ciwo danganar batu akan abin da ke damunta, wanda tabbas za mu iya cewa kaso 80 ko kuma cikin 100 wannan ita ce babban matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bi ma'ana ɗan wasan tsakiya, ɗan wasan da zai riƙe, ɗan wasan da zai tare, ɗan wasan da zai raba. Bi ma'ana dai ya tsarin yake ne. Wanda za mu iya cewa babu tantama kowane magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ana fara batun cewa menene matsalar ƙungiyar su zai ce midfield. Shin haka ne? Lissafi ya tabbatar daga jaridar Live Score da kuma Team Talk da kuma Peter Jess da kuma da wasu manya-manyan jaridun kafafen yaɗa labarai, kai haɗa 365 Score ma. Lissafi ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akwai yiwuwar za ta iya leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG domin sun gumo ɗan wasa Vitinha, wanda lissafi ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar babu shakka a ƙarshen kakar nan ɗan wasan zai iya tsundumo ƙafarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kamar da yadda lissafi ya tabbatar, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta bayyana batun cewa tabbas akwai yiwuwar kuɗin fansa wannan ɗan wasan zai kama kimanin euro miliyan 93, kamar yadda lissafi ya tabbatar. Amma shin ya kuke ganin wannan al'amarin? Shi kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya cancanci ta fitar da waɗannan maƙudan kuɗi domin mallakar ɗan wasa Vitinha ko kuwa? Amma kuma wani magoyan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya bayyana batun cewa tabbas in dai Vitinha ya zo, to in dai fa Jude ba zai matsa ba, to tabbas matsalar da take faruwa dai ba za ta daina faruwa ba sakamakon duba da yanayin al'amuran da suke faruwa. Amma shin menene ra'ayinku dangane da wannan batu? Kada dai ku manta ku ci gaba da danna mana comment da kuma liking da sha, sakamakon haka shi ke ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Muna fatan za ku ci gaba da yin hakan. Mun gode.